Asirin mayu yana ƙara tonuwa saboda Dr. Shehu Sarkin Mayu ya ɗaura ɗamara sai ya gan bayan kowane maye da yake so ya cutar da al'umma duka. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu mai suna Asirin Mayu. Shirin Asirin Mayu shiri ne da muke nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku kare kanku da iyalanku daga cikin sharrin mayu. Tabbas, Dr. Shehu Sarkin Mayu ya kamata mu jinjina mishi, mu gode mishi, domin kuwa ba kowane mai magani ne yana iya tsaya ya yi karo da mayu kamar yadda Alhaji Dr. Shehu yana yi ba. Shi yasa sarakunan duka Afirka suka ba shi nomban girmamawa. A binciken da masarautar Sarkin Mayu ya yi a Nigeria kawai, yaran da aka ba su maita sun kai 6,412,000. Wannan shi yasa Sarkin Mayu Nigeria, Alhaji Dr. Shehu, ya tashi tsaye domin gani ya magance wannan masifa da ya shafi Afirka duka. Kuma cikin ikon Allah an samu gagarumin nasara. Bari in baku misali yadda kawo wa Sarkin Mayu yara guda biyu. Bari in nuna muku yadda Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu ya ceci rayuwar waɗannan yaran.
Kina ganin mutum? Wa kike gani?
Ina ganin mutum.
Eh? Mutum ina kuke zuwa da shi? Yana ɗaukan ki ya ce miki me?
Yana faɗa min zai yanka ni.
Na?
Zai yanka ni.
Wai zai yanka ki? Ya ce ki bashi babanki ne ko wa ya ce ki ba da shi? Eh? Na? Bai ce ki ba da baban shi ba? Bai tambaye ki babanki ko mamanki ba?
A'a.
Kullum ne yake zuwa ko ba kullum ba?
Ba kullum ba ne.
Ba kullum yake zuwa ba. Kamar wani rana, wani rana yake zuwa? Eh? Ki magana ko a ƙara miki hayaƙin ne? Wani rana yake zuwa? Dama duba kun ɗauki abin ayi aljanu ne, asali abin maita ne, na gaya muku dama tun zuwan kwai. Yawwa, damuwan maita ne, ya bata ne kuma secret society. Saboda haka duk wasu abubuwa da kuke ai ba shi ne ba. Ina da ina kuka je, wani magana ne kuka yi akan maganganun ne?
Ya case kawai da na ce maka mun yin nan daga nan, da mun ga abu ya lafa shi kenan sai mun mai da abu ya ƙare.
To ai abun bai ƙare ba, yana nan yana bibiyan ta ai.
Ƙare ba shi jiya ya dawo.
A'a. To shi sarki bai ce komai ba ne, mai martaba bai ce muku komai ba akan magana?
Sarki dai ya ce in ya sake yi zai tura shi gidan maza.
Za a tura shi gidan yari. To ai kuma bai bari ba, yana bibiyan ta, baka ji yana zuwa ba, yana zuwa mata. Yana zuwa yana tashin ta, in bata bi shi ba zai yanka ta. Saboda har yanzu bai buɗe idon ta ba, ta fara ɓanna ba ne. Dan da ya buɗe ido maganan ma da za ka ga da ƙyar da ƙyar ne, kuma abin ba zai riƙa tashi ba. Dan da za ta yi shiru abinta, da ta amince mishi. To ai dole ne za a cire ai. Ku kun je ba shari'a, shari'a nan ba na fada ba ne ba. Ai ko kotu ne nan ake kawowa. Fada nawa ta Sarkin Mayu ba nan ba ne, duk inda za ku je in dai shari'an na shari'an maita ne. To za ku ta samun shiririta ne kurum. Yawwa, gidan maza da ya razane shi cewa amma bai kiyaye yarinyan ba za a kai shi ko a gidan prison, ai bai bari ba. Tunda abu ne na gaibu na maita, lokacin da zai zo ku kuna bacci sai dai ku ga ta tashi a razane kawai. To Allah ya kiyaye. Allah zai raba su da shi. Kuma ya fara bibiyan shi wannan ma, saboda yanzu hakan ma ba jin daɗi. Yawwa, yanzu haka ina ne yake maka ciwo? Ba kana zazzaɓi ba? Kanka na ciwo ko ba yi?
Daga nan ina ji ciwo haka.
Daga ina?
Daga nan haka.
Daga nan ba har zuwa ido naka?
Eh.
Ƙirji ba?
In ji jikina ya mutu in dinga miƙe.
To ka ji. Jikin nashi na mutuwa kuma yana miƙewa. Yanzu hakan ma, yanzu haka yana ji jikin.
Yanzu haka ina jin kaina yana Yanzu haka ina ɗan jin kaina yana
Mene ka ce? To ai shine na magana, ai na ce yanzu hakan ma kana ji ne. Kuma kana faɗuwa ko baka faɗuwa?
Ina faɗi.
To mutumin ne yake bibiyan ku. To laifin me kuka mishi, Modibbo?
Ba komai wallahi, ƙiyayya ne.
To aka kurin shi da ba kabilan ku ba, ba abin nan ba.
Kuma mun gaya mishi.
Iya bai wuce addini ba, ya ce addini ya zo ɗaya. To me kuke zai ci uban shi, zan kama kurwan shi dai bai fita hanyar 'ya'yan ku ba. Haba, wani irin damuwa ne irin wannan? Mutane ku riƙa ta sa mutane a fitina haka. Ba komai, daga yanzu dai in Allah da ba zai sake zuwa ba. Kuma bayan zuwa din za mu yi ƙoƙarin an raba su da su, sai mu ƙoƙari a ɓoye kurwansu. Idan Allah ya sa an ɓoye kurwansu, to shikenan. Ko ya zo Allah ba zai nuna musu su ba, saboda ba shari'a za a yi da shi ba. Mu ku ban mu da shi ku gani. Yawwa, za mu taɓa shi kuma ko amai ne da guda don uban shi zan sami shi ko na sati 2 ne, saboda mutane yanzu ba san Allah ba. In ba an taɓa su ba madubo ba su san cewa sun taɓa Allah ba, kuma ba su fita hanyar ka ba. Saboda haka ba damuwa.
Oh my God, ni ma na kasa magana. Amma shawarar da zan baku iyaye shine ku dinga kulawa da 'ya'yanku wajen neman magani. Ni ce taku Blessing Dauda. Mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.